Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kasi na 66. Kar ku manta, wannan shiri yana da dalili.
Gaskiya ne.
Shi Ga Fili Ga Mai Doki, tambayoyi aka yi mana guda 100, aka ce in mun isa mu ba da amsa. Muka ce to ga amsa cikin Ƙur'ani dare guda.
Kwarai ko.
Muka ce to amma ku sani, su littattafan nan da kuka ce ba a iya addinin Musulunci dole sai da su, muka ce tun da Annabi bai nan aka rubuta su, sahabbai ba su nan, Bukhari bai san wanda ya ga sahabi ba ma, bai taba ganin shi ba.
Gaskiya ne.
Muka ce to bai yiwu a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, a tace. Akwai maganganun da sun saba Qur'ani, wasu kuma sun kawo ta'addanci, wasu kuma maganganun sun ci mutuncin manzon Allah. Sai aka ce ai duk abin da ke cikin su Bukhari da Muslim gaskiya ne, bai karyata. Zaka ce ba ma magana karyata aya ba, fassara wai Qur'ani suke. Sai muka ce to za mu kawo guda 100 muku, kowanne sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Hadisin da za mu kawo yau, alaramma, muna cikin Sahihul Bukhari ne.
Na'am.
Shi hadisin, kaga jefe mazinaci da aka ce in mutum wai ya zina, kaga ai Allah ya ce bulala 100 ne. Kuma Allah da ya zo maganan mazinaci bai ce hukuncin mai aure daban mara aure daban ba.
Ƙwarai ko.
In dai zina ce aka yi, aka zo da shaidu huɗu, to bulala 100 ne, ko mai aure ko mara aure. A Qur'ani haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Sai aka zo da hadisai na wasu mutane wanda mun tabbata manzo Allah ba shi ya kawo wannan maganar ba. Sai aka ce wai in ya taba aure bulala 100 za a yi mashi, a in ya taba aure kashe shi za a yi ta hanyar jifa. Kuma wai wannan hadisin kawai sai muka bincika a Bukhari muka ga asalin wai hadisin daga biri ne. Wai wani ne Amru bin Maimun kawai sai ya ga birrai, wai cikin birai wani biri ya yi zina.
La ilaha illallah.
Wai sai ya kare masu kallo, sai ya ga shi birin an taru ana jiho wannan biri da ya zina. To shi ma kawai sai ya ɗauki abun jifa ya taya birran ya yi jifa.
Ba su ruga ba.
Eh, ba su ruga ba. Shi kenan wannan abun sai ya zama shine hukuncin, wai shi hukuncin nan daga biri. To tambaye ga cikin Bukhari za mu karanta, ba wata tsuniya ba ce. Wani yana yin tsammanin ruwan bagaja ne, ba ruwan bagaja ba ne jama'a.
Ƙwarai kuwa.
Bukhari ne. Wallahi tallahi ba ruwan bagaja ba ne, tsakanin da Allah, ba ni shi in daga shi a gan shi. Wani yana cewa ruwan bagaja ne. Eh, ka gan shi. Ba a shirin labari na ba ne, kun gani. Kun gan shi? A cikin Bukhari ne wannan labarin. To wai tambaye shi ne, ya aka ce ana yanzu dama ana ansu addini daga biri?
Wallahi.
Kuma shi biri suna aure balle a ce zina ce.
Kwarai ko.
Shi biri yana da bambanci da wannan matar shi ce, wannan kuma zina ce.
Bai cikin masu hankali.
Bai cikin masu hankali. Yanzu taure da Allah duk da gari yake kwana shi, kun ga yana bambancewa ya ce ai wannan kano uwar shi ce. Dan akuya ko ba ku san taure ba, bunsuru.
Kwarai ko.
Ba mai babbar riga ba. Eh.
Haka yake.
To shi ma biri daji ho yake, dabba ne, amma a ce shi ne ya yi zina, wai shi Amru bin Maimun ya gani sun je yan uwansu, shi ne wai shi ma ya taya su, shi kenan wai. Bari mu karanta hadisin.
Na'am.
Sahihul Bukhari, aljuz'u salis, juz'i na 3, hadisi na 3849. Yace an Amr bin Maimun qal, ya ce ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan, ya ce a zamanin jahiliya, kajima a fa hukumar jahiliyyati ya bugun, yanzu hukuncin jahiliya shi za a kawo mana cikin addinin Musulunci.
Wallahi.
Wai ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan, wai na ga a zamanin jahiliya na ga wani biri, ijtama'a alaiha qiradatun, wato ita birinya ce ya gani, wasu birurruka gaba ɗaya sun taru a kanta, qad zanat, ita wannan birinya ta yi zina. Farajamuha, sai suka jefe ta. Ya ce farajamtuha ma'ahum, ni ma sai na kama musu muka jehe ta. Shine kawai asalin hadisin, iya nan labarin ya tsaya. To kai mutum ya haɗa ka da wannan?
Wallahi.
Kuma shin Amru bin Maimun kawai ya ba da labarin, bai ma cewa ya annabi ne ya gaya mai ba, shi ta shi ya gani ne. Kuma in ba rishin tausayi da rishin tunani ba, shi yanzu da aka ce mazinata biyu sun yi zina, wannan mai aure ne, wannan mara aure, sai aka ce shi mara aure a mai bulala ya ta harka shi, shi kuma mai aure wanda shi ke da mata, shi ke da 'ya'ya, shi ne al'umma ke kan shi, sai aka ce wai shi kashe shi za a yi. Duk wannan nauyin al'ummai ya jibgu kan jama'a, maimakon masu ɗanyi hankali su ce mara aure tunda bai da nauyi.
Ƙwarai ko.
To duka Allah bai gaya mana ba, abinda Allah ce bulala 100 ne. Dan cewa ya azzaniyatu ala
Gaskiya ne.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
In dai a Qur'ani ne na Allah, ban ce ma littafin wani ba, littattafan mutane akwai wannan magana, amma in dai a littafin Allah ne, wallahi in kaga an kashe mutum sai in wani ya kashe.
Gaskiya ne.
Bai yiwa haka kawai a musulunci a ce wai a kashewa ne, sai in wani ka kashe.
Haka yake.
Shi ma za a kashe ka dan ka kashe wani ne, kuma an yi ne dan rayuwar al'umma ta tsira, saboda kakka zama mai kashe mutane. Allah ce azaniyatu, mazinaci, mazinaciya mace, wazani da mazinaci namiji. Nan an ce ma mai aure kuma na aure, sai Allah ce to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikin su a bulale shi bulala 100.
Gaskiya ne.
Kuma sai aka ce to idan bawa ya zina fa? Sai aka ce to in bawa ne ko baiwa, fa alaihinna nisfu
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Sai Allah ya ce to ai masu rabin abin da aka yi wa ɗa. To tun da nan an ce bulala 50 ne, sai aka ce amma in bawa ne a yi mai rabi. Nawa ne rabin 50?
Bulala 50.
Rabin 100. Tun da nan bulala 100 ce Allah ya ce a yi, sai ya ce a yi rabi. Nawa ne rabi?
50 kenan.
50 kenan. To kai kuma in ka ce mana hukuncin kisa ne a jehe mutum har ya mutu, da Allah ya ce a yi rabi, ina rabin kisa?
Ƙwarai ku, babu shi.
Da yake hukuncin ba na Allah ba ne ya tashi, akwai rabin kisa?
Babu.
To Allah ya ce ɗa ai mai bulala 100, sai aka ce amma idan mara aure ne, idan bawa ne, kaga bawan nan ana samun bawa mai aure ko mara aure. To tambaye shi ne, shin tunda aka ce rabin kisa, mai rabin kisa? Tunda an ce rabin azabar da aka yi maɗa shi za a yi mashi, to ina rabin kisa?
Babu.
Kaga kenan bulala 50 ce, tunda an ce a yi ma wancan 100 ɗa, shi kuma bawa a yi mai rabi, kowa ya san 50 ne, magana ta fito fili.
Ƙwarai ku.
Yanzu kai don Allah ba ka ma jin kunya waɗanda ba musulmi ba a ji labarin ga wani abu cikin addinin ka amma daga biri aka samo shi?
Wallahi.
Baka biri wa cewa biri, duk inda ka ji biri ya kan ce sarkin banna.
Ƙwarai ku.
Eh?
Haka yake.
Kuma shin wai shi birin zan tambaye kuma, shi cikin birran waye ya gaya ma Amr bin Maimun cewa zina ce akai?
Ƙwarai ku.
Waye mai bayani? Biri na magana? Shi abun amma rena mutane wayo. To in ba reni ba, shin shi ba dole sai sun faɗi ba a gane?
Dole ne.
To ya aka shi Amr bin Maimun ya gane cewa zina ce suka yi? Ya aka yi gaya mai suka yi?
Na.
To su kuma yaushe aka sabka masu da hukunci har ya zama suna da hukunci har na zina?
Gaskiya ne.
To shi an so hukunci ba daga biri ba ne. Wa innaka latulqal qur'an.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم خبير.
Min ladun hakimin alim. Wa innaka, sake karanta.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Ƙara mashi wata aya, wa anzalallahu alaykal kitab.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. وكان فضل الله عليك عظيما.
Ƙara mashi wata aya, qul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله.
Ƙara mashi wata aya, nazala bihi ruhul amin.
نزل به الروح نزل به الروح الأمين.
Sauke ƙarfin Gidan huɗu ne Allah ya ce ma Nazala bai ce nazala ba, gidan huɗu ne.
Haka yake. Gaskiya ne.
Wa bil haqqi anzalna.
Wa bil haqqi nazal.
Bil haqqi nazala, sai wannan nazala bihi ruhul amin. Ina fata an gane. Shine ƙara mashi wata aya al-ramma, inil hukmu illa lillahi.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Wa huwa khairu. Saboda haka hukunci daga Allah ake an so shi, ba daga biri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.